Shahararren malamin addinin Musulunci Mufti Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi martani zazzafa game da sukar da ɗan Bello yi wa Dr. Abdullahi Balalau a ƙasar Turai. Har yanzu malaman addinin Musulunci ba su gama hucewa ba game da sukar da ɗan Bello ya yi wa Dr. Abdullahi Balalau da sunan faɗin gaskiya, inda ya jingina masa abin da kwata-kwata Sheikh Balalau ɗin ma bai san da shi ba, har da wani kamfani da aka jingina masa wanda mai kamfanin ya fito ya karyata, ya ce shi wannan kwangilar shi ne ya aikin wannan kamfanin nasa ne wanda aka ambata, ba na Sheikh Abdullahi Balalau ba. Mai kamfanin ya ɗaga takardun shaidar mallakar wannan kamfani wanda aka yake tabbatar da cewa abin da ɗan Bello ya faɗa game da Sheikh Abdullahi Balalau ƙarya ce tsagwaron ta, ko dai aka gaya masa ko ya zata ya jingina wa Dr. Abdullahi Balalau ɗin. Na'am, na fi kalakanta da wannan mai weekly a jarida ɗin nan wanda ya zo yana rantsa-rantsa har da daga Alkur'ani cewa shine jingina wannan magana ya gaya wa ɗan Bello, shi kuma ɗan Bello ya fito ya faɗa ba tare da ya bi diddigi ba. A halin da ake ciki yanzu, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Sheikh Ahmad Tijani Yusuf Guruntum, Sheikh Mansur Isa Yalwa suna ƙasashen Turai domin yin da'awa. A can Turai ɗin ne Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi martani yayin da yake jawabi wala Allah ga ainihin wato Hausawa mazauna ƙasashen Turai. A daidai wannan lokaci ne Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi martani ga ɗan Bello cikin takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 8, inda ya tabbatar da waye Sheikh Abdullahi Balalau. Ɗan Bello bai ma san waye Sheikh Abdullahi Balalau ba, irin arzikin da ya masa, balle har ya jingina masa abin da ya jingina masa.
Yaro yana ƙasar China da yana ta zagin 'yan siyasa, ya ce ya binciko kaza, ya binciko kaza, ya binciko kaza. Sai kuma ake ga ai lokaci yayin da za a fara taɓa mutuncin malamai. Sai ya zo ya faɗi maganganu marasa hujja, marasa dalili, marasa ƙarko, marasa kyau ga shugaba Sheikh Balalau. Tun da na ji wannan na ce to wannan abin ƙarshen sa ya zo. Sheikh Balalau, kai ka san arzikin da Allah ya masa. Dan ba ma fitowa ne harkar kasuwanci da kun sha mamaki. Muna goyon bayan a ci gaba da kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a yi watsi, a yi tur, a yi Allah wadai da abin da waccan kotu ta ECOWAS ta yanke hukunci a kai game da cewa sai an cire dokar da take kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Kano ko kuma a Najeriya. Sannan kuma ba ma goyon, muna ƙarfafa gwamnatin jihar Kano da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da 'yan majalisa da su ci gaba da zama akan wannan doka, kuma za mu ci gaba da goya musu baya. Wannan jawabi ya zo daidai kan gaba, kuma mun yi marhaban da shi, ko muna godiya da shugaba da ya wannan jawabin da sunan mu. To kun ga wannan yana cikin abin da ake son amfani da social media. Kuma ta kwanan nan wani yaro yana ƙasar China da yana ta zagin 'yan siyasa, ya ce ya binciko kaza, ya binciko kaza, ya binciko kaza. Sai kuma ake ga ai lokaci yayin da za a fara taɓa mutuncin malamai. Sai ya zo ya faɗi maganganu marasa hujja, marasa dalili, marasa ƙarko, marasa kyau ga shugaba Sheikh Balalau. Tun da na ji wannan na ce to wannan abin ƙarshen sa ya zo. Dan duk sanda mutane za su zo su dinga ƙoƙarin sai sun ci mutuncin malamai, malaman nan fa ba fa ma'asumai ba ne, malaman nan fa ba mala'iku ba ne, masu karantar da sunna ne, masu karantarwa ne, masu wa'azi ne, masu son ai alkhairi ne. Kai ko kuskure malami ya kamata ka roƙa masa gafaran Allah, ka nema masa afuwa. Kai ko ca aka yi wato kuɗin wani ya faɗa hannun Sheikh Kabiru Gombe ko Sheikh Guruntum ko Profesa ko Aminu Daurawa, ya kamata mai kuɗi kuɗi mu biya mutumin nan don mu kare mutuncin malamin. Balle babu wani abu na hujja, na dalili, na ƙarara. Shin ko da a ce Sheikh Balalau yana da akawun 100, in bai kare dokar Najeriya ba, me amfanin a faɗi wannan? Shin ko da an ɗauki kwangila, akwai karuwar da aka bata kwangila ta 1 biliyan. Akwai abin da nake nema a wani ofis, wani ya ce min, "Malam, kaka sha wahala, zan haɗa ka da karuwa mai wannan ofis ɗin, za ta yi masa magana, za a kawo abu." Karuwai da 'yan daudu, kwangilar da ake ba su da biliyoyin kuɗi, ba a ba malamai irin wannan. Wani Kirista da suka zo Kano sai ya ce da Allah yana son ya zo ya gaishe da Malam Daura, yana jin wa'azi na, Kirista ne. Sai ya zo ya dace ran Juma'a a masallacin Ansaru Sunna. Sai ya zo ya ga an cika, an cika, da kyar ya shigo, aka shigo da shi, aka aje shi a ofis, sai da muka gama sallar Juma'a sannan muka gaisa da shi. Sai ce, "All these people is your customer?" Ne ce, "No, it's not my customer."
Yace, "How much they pay? How much they pay?" Na ce, "Is free of charge." Ya ce, lecture da sallar da karatun, they don't pay anything. Na ce, "They don't pay anything. It's free of charge." Free of charge? In ce, yes. Ya ce an shi ya samu irin wannan a cocinsa. Wace wallahi da yanzu yana da jirgin sama. Ya ce yana mamaki, duk arewacin Najeriya babu malami ko na sunna ko na ɗariƙa da ya mallaki jirgin sama ƙwaya ɗaya. Ya ce amma a kudu akwai manya-manyan cocin da wani yana bayan yana da private jet mai zama a airport, kuma yana da helicopter da ke ɗauko shi zo ya aje shi akan cocin da za a yi lanci. Ya san manya-manyan hotels da mallakin coci-coci ne. Ya san manyan jami'o'i da coci ce ta mallaki jami'o'in. Wanda daga cikin manyan ƙasar ma Najeriya ya ce mu akwai wata makaranta, abin nan ce, medical school ce, amma ba a ba wa mutum admission idan musulmi ne, kuma a Najeriya take. Ya ce sai suka aiko masa irin complimentary ɗin nan, suka aiko masa ya kawo mutum biyu. Da ya kai 'ya'yan musulmi, sai suka soke, suka ce Kirista suke so ya kawo. Medical school ce mai kyau ce, amma mallakin wani coci ce take ba wa mutane ilimin likitanci, amma ba ta ba musulmi. Wai akan wai miliyan nawa ne ma ke ce? Sheikh Bala Lau, kai kasan arzikin da Allah ya masa. Dan ba ma fitowa ne harkar kasuwanci, da kun sha mamaki. Yanzu muke magana da Sheikh Guruntu, ya ce ni harkar gas nake yi. Gas nake, kuma so nake in zama babban ɗan kasuwa ko babban malami. Saboda mu zama muna da kuɗi, mun fi ƙarfin nan gaban ana wa'azi a zo ana ɗaga hula. Ana wa'azi ana ɗaga hula. Addinin Musulunci ya fi ƙarfin haka. Kamata a ce kowa anan ya ba da, a bashi account, a rubutu da shi, ya faɗi nawa zai dinga bayarwa duk wata a cikin kuɗinka. Ba sai an ɗaga hula an ce jama'a ba manzan lazi ba. Musulunci da hula za a nema masa taimakon gudanar da shi. So muna muku addu'a wasu su yi arziki a cikin su yi kuɗi. Wata ran a ce da jirgin mu za mu taso tun daga Najeriya mu zo mu sauka a nan da private jet, an sa Sunna, Sautin Sunna private jet. Da mutane sun raina malamai, suna raina malamai. Abdulrahman bin Auf, kudinsa, kuɗi da arzikin da Allah ya masa, sai da aka kai da gatari ake saran gwal. Az-Zubair bin Al-Awwam yana da cikin Sahihul Bukhari, yana cikin mutum 10 da aka musu alkawarin aljanna. Amma Abdurrahman bin Auf, matarsa, yana da mata huɗu, ya rasu. Kafin a raba gado ya ce a ɗauke 1/4 a bawa jikokinsa a yan Abdullahi bin Zubair. Sai kuma ya ce matansa su kuma za a ba su 1 over 8 na abin da ya mallaka. Kowace sai da ta samu alf alf wa mi'atai alf dinar, alf alf dinar, 1 million dinar wa mi'atai alf, da kuma 200,000. Kowane dinare 1,000, dinare 1,000 a canjin kuɗinmu na Najeriya kan yi miliyan 200 ne. To sai ya zama 200,000 da miliyan 1 kowace ta samu. In ka sa miliyan 4 da 800,000 shine 1 over 8 na yawan dukiyar da Abdullahi bin Zubair bin Awam ya bari, kuma yana da certificate ɗin aljanna kafin ya rasu. Dole a yi arziki. Ina kuɗin da Allah ke cewa fito a yi aiki? Sai mun nemi kuɗi. So da haka nan gaba an daina yawon sadaka. Addu'a muke Allah ƙaro wa wannan tafiyar tamu ta sunna arziki, ya ƙaro mata wadata, ya zama nan gaba sai mun yi zagaye ba. Jirgi za a ɗauko tun daga Najeriya, ku ce mana ga sunna daga Europe ya zo, da kun tura mana private jet ya ɗauko mu daga Najeriya zai soke mana zuwa ya wa'azi a koma. Muna fata za a kai wannan lokaci insha Allah.
DCL.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka wannan ya isa ya zama darasi ga ɗan Bello, ya daina kwasar duk abin da aka kawo masa ko duk abin da ya je karanto akan wani ba tare da ya tsananta bincike da bin diddigi ba. Na'am, yana ƙoƙari wajen kawo abubuwan da in ka bincika zaka samu haka suke, amma dai ana samun kusakurai da yawa. Kamar da malam ɗin ya faɗa a cikin maganganunsa, da ɗan Bello ya tsaya yayi nazari, to.
Fa da bai wannan bidiyo ba akan Dr. Abdullahi Bala Lau, ko da zai yi da ya yi shi da sunan tambaya da yafi. An ce kaza, an ce kaza, shin kaza ne? Ko za mu iya samun wani bayani da yake kore hakan daga ɓangaren wato ɗaliban malam? Wannan zai sa ba za a ji haushin ɗan Bello da yawa ba, amma cewarsa kun san waye wannan malam ne, yayi kaza, yayi kaza, har da batun cewa a ce ya yi rubuta ciki akan kuɗi, wannan duka abubuwa ne da ba za su yi wa mutane daɗi ba. Da wancan salin ɗan Bello da ya fi masa alkhairi. Kamar da malam ɗin ya faɗa, ko da a ce malami an bashi ya ci, ko da a ce malami ya an bashi ya ci, aka duba hidimar da yake wa addini, ai abin a rufawa asiri. Domin kuskuren da mutanen mu suke tafka ko tunanin da turawan yamma suke so su dora mutane a kai, so suke su mai da malami ba zai taɓa cika sharaɗin malanta ba sai ya zama ba annabi. Su kuma sun halatta kansu su aikata komai. Shi yasa zaka ga hatta a siyasa, in siyasa daga malami ya shiga sai ga ana ta zagin shi, ana ta suka sa, me ka malami siyasa, me ka malami dan kankanin abu malami sai a ce malami ne fa. So suke malami sai ya zama annabi sannan zai zauna lafiya a wajen su. Wannan kuma ba wai dan suna son malamin ya zama tsarkakakke ba ne, a'a, sai dan su nisanta shi da dukkan wani abu na duniya, dan kuma su samu ƙofar da sun san ba zai taɓa yiwa ya kuɓuta daga kuskure ba. In yi wani kuskure sai su fito su rushe shi gaba ɗaya a wajen mutane. Su kuma mutane sun samu matsala. In za ka yi alkhairi 99, ran da kai kuskure ɗaya, ba fa laifi kai ba, kawai kuskure ne, to wannan kuskuren sai ya rushe wa'ancan alkhairai ɗin 99. Wanda kyautuwa a ce wanda ya alkhairi 99, ko da a ce laifi na san zuciya ƙarara guda ɗaya, to sai a duba rinjayen alherinsa, sai a nema masa gafara, a satarta shi. To amma mutane yau ba haka suke ba. Za ka yi alkhairi 99, kana yin kuskure ɗaya sai a ca a kanka. Haka ɗabi'ar mutane take kwata-kwata. Mutane ba sa duba rinjaye na alkhairai, suna ƙoƙari su rinjaye da sharri ne komai kankantarsa. Daga nan ne zaka gane girman adalcin Ubangiji da girman soyayyar da Ubangiji yake maka da tsananin rufa maka asiri da yake. Shi a wajen Allah subhanahu wata'ala zaka iya yin kuskure, zaka iya yin sharri 99, amma alheri ɗaya ya zo ya rinjaye wannan sharrin. In ya so sai ya rushe wancan sharrin da alherin ka guda ɗaya, ya rinjaye, ya gafarta maka, ya suturta ka, ya ɗaga darajarka, ya kuma yafe ma, ya kuma shirye ka ma daga aikata wancan mummunan abin. Kama manta karuwa da ta ba kare ruwa aka gafarta mata zinabanta ta shiga aljanna. Ba a cewa mace karuwa ko da ta taɓa zina sai wacce ta maida karuwanci sana'a. Ko da mace tana yin zina, ba a lissafa ta a cikin sunan karuwai sai wacce ta haɗa sifa biyu: tana zina kuma tana cin kuɗin zinar. Za ta je ta yi zina kuma a biya ta ta ci kuɗin. Laifi biyu, laifi na farko kai kuma a ce uku. Laifi na farko shine wato aikata wannan zina. Laifi na biyu cin haram. Domin duk macen da za ta sadakin karuwa haramun ne in ji manzon Allah, wuta take ci a cikin ta. To kaga a nan ta haɗa laifin aikata zina da kuma cin haram. Sai kuma laifi na uku shine sakankancewa da saban Allah. Mutum ya saki jiki yana aikata saban Allah yana jin ba wani laifi yake ba. Da yawa irin wannan zaka samu wani a ransa ya san laifi ne, amma ya sakankancewa da yana kusa da ya halatta wa kansa, saboda natsuwa da yake samu da wannan zunubin, ya ci haram, ya ci kuɗin wannan zunubin da yake aikata, ya kwanta bacci yana mai farin ciki, ya tashi cikin nishaɗi, ya miƙa, ya shiga cikin gari abin da ya ga dama, duk hankalinsa a kwance, yana cikin natsuwa da wannan zunubin, tare da yana ƙudurci cewa laifi yake. Ba shakka imaninsa ya rauni, bai kafirce wa Allah ba, amma yana dab da ya kafirce masa. Bai karyata ba, amma yana dab da ya karyata. To daga nan ne za a gane a hikimar amfani da la annafiya li kamalil jins, irin su la imana liman la amanata la, wala dina liman la ahada la, irin su la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Duka suna kore kabalar imani ne. A yanayin da mutum yake ciki na wannan zunubin a lokacin, imanin sa yayi raunin da kamar babu, tare da cewa akwai imanin a ƙarƙashin zuciya. Yayin da wani kuma ma a zuciyarsa gaba ɗaya ƙaryata, yana kallon cewa ma ƙarya ake yi, ba wata lahira, kawai duk abin da ya daidai ne. To ita wannan tana daga cikin jinsin waɗanda sun yi imani da Allah, amma kuma imanin yayi rauni sosai, take aikata karuwanci. To ƙarshe albarkacin ta ba kare ruwa aka gafarta mata, ma'ana aka shirya da ita ta tuba, aka azurta ta ta tuba, ta koma hanyar Allah. Abin da nake so in kai gare shi shine Ubangiji mai rahama ne, Ubangiji mai jin kai ne, Ubangiji mai sitirta bawa ne. Zunubi nawa mutum zai, Allah ya rufa mai asiri. Alkhairai nawa dan adam zai tozarta su ya ki, Allah ya ƙyale shi subhanahu wataala. Amma dan wani alheri idan mutum ya yi, sai kaga Ubangiji kuma ya ɗaga darajar shi, ya taimake shi da wannan abu. To mutane su kuma akasin haka suke, sharrin kawai suke nema, ba sa iya duba alkhairin mutum. Wannan a haƙƙin mutane a tsakanin su ma kenan. To ya kuma aka ce wai ma malami ne. Duk irin alkhairin da malami yake yi, duk irin ciyarwa da malami yake da dukiyarsa, taimakon addini da yake da dukiyarsa, raya ilimi da yake da dukiyarsa, da'awa da yake da dukiyarsa, bata lokacinsa da yayi yake karanta littafan addini, ya zauna ya karantar, ya ba da lokaci ya sallah, ya limanci, ya jagoranci, a yi masa fatawa, ya ba da amsa.
Ya shiga rikici kala-kala, wani lokacin ma aiwa rayuwarsa barazana, duk dan kiyaye wannan addinin. Kawai sai mutane su manta, rana ɗaya sai kaga an zo ana tuhumarsa da wai kwangila, wai ya buɗe akawun guda 30, wai an bashi kwangila ya yi. Ba hujja akan cewa hakan ta faru, in kuma ta faru ba haram ba ne, ba laifi ba ne. Shin akwai rashin adalcin da ya wuce wannan? Laifi ne mutum ya kwangila? To abin takaici, yan comment section su ma sai kaga suna zagi. Wasu matsalar da ake samu, ba sa duba Sarki Zaki. Lokacin da muke zuwa shafin sa muna muƙabala, yakan faɗi wata magana, shi fa yana girmama ilimi ko daga wani ɓangare. Idan ka ce wannan malami ne, to ko da ɗan ɗariƙa ne, shi a matsayin sa na ɗan ɗariƙa ya girmama shi, to ɗan izala ma ko ɗan shi'a haka yake girmama shi, saboda yana ganin malami ba ƙaramar wahala ya sha ya samu karatu ba. Ba shakka idan da hankali akwai wani nau'i na daraja malami, ko da a ce akwai bambanci na aƙida tsakanin mutum da wannan malami. Wannan abu ne tabbatacce ga dukkan ma'abota hankali cewa aka ce mutum yana da ilimi, yana da wani mukami. Kai ko da kirista ne, ko da kirista ne aka ce malamin su ne, to ya cancanci ɗan darattawa daidai da matsayinsa, darattawa da ba za a yi wa irin malamin addini ba, sai a bashi matsayi gwargwadon wannan ilimin kadai, ba za a bashi matsayi irin wanda ake ba malaman addini ba, saboda bashi da darajar addini. To rashin adalci sai ka ga mutum shi ya mai da malami a wulakance, yanda za a zagi wani ɗan siyasa haka za a zagi malami. Wani ma in aka ce cewa ce shiga siyasa, maganin sa kenan. Ai ba siyasa ba, ai ko da zuwa ya Majalisar Ɗinkin Duniya aka ware masa kujera a matsayinsa na malami, baka da dalilin da zaka hana shi, matuƙar ka yarda cewa halal ne a demokuraɗiyya ɗin bisa larura. To larurar da ta sa kake zuwa ka bi layi ka dangwala ƙuri'a, shi ma larurar ta kai shi kenan. Da haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah game da haƙƙin malamai. Malamai suna nan a matsayin magada annabawa, ko da ku ka kama su da wani laifi. Saboda me? Ba a ce malami sai ya gado annabtan malami annabi ba annabi ba. A'a, malami ya gado me? Karantarwa annabi ne. Amma annabta da isma din, kasancewarsa ma'asumi, wannan ba ko sahabbai ba su gaji wannan ba. A cikin sahabbai akwai wanda ya sha giya aka masa bulala, wanda ma ba ma su ɗaya ba su biyu ba, har ta kai ga wani ya tsine masa. Annabi ya ce ya daina tsine masa, annabi ya hana, ya ce yana son Allah da manzansa. An kama mazinaci an jefe, mutum ya yi zina a cikin sahabbai an jefe shi, mace ta yi zina ta kawo kanta an mata haddi, an yi sata an yanke hannu. Duk a cikin sahabban manzon Allah masu tsarki waɗanda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Duk da yake ina tabbatar muku da cewa waɗannan mutane da aka yi wa haddi ba sa cikin sahabbai masu riwaya, domin ya kamata 'yan shi'a da suke kawo shubuhohi su fahimci wannan. Ba wanda zai kawo wata ruwaya da aka rawaito daga Ma'izu ko daga Ghamidiyya ko daga wata mace da aka yanke wa hannu wacce take a raka take mai da. Dan sukan fake da wannan su ce sahabbai ba an ji ashabatu kullum udulun, sai su kawo wannan shubhar su ce aka kama Barau, aka kama kaza. Sai mu ce to ai dama adalar sahabbai a janibin ruwaya ne, ba a janibin mu'amala ba. Sahabi zai iya kuskure, amma a ruwaya ba zai wa annabi ƙarya ba. Muna da yaƙini sahabban manzon Allah ba za su taɓa ƙirƙirar ƙarya su jingina masa ba sallallahu alaihi wasallam. Ba sahabin da zai wa annabi ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna masa soyayya mai yawa da darattawa mai girman da ba za su iya masa ƙarya ba. Amma kuma hakan ba zai hana kuma a samu ya yi wani kuskure, ya aikata wani zunubi ba. To alhamdulillah, da yawa waɗanda aka samu da zunubai ma manya waɗanda har ta kai a musu haddi, 'yan tsirari ne, ba su fi yatsun hannu ba, ko ma ba su kai yatsun hannu ba, kuma ba su ne ahalin ruwaya ba. Tare da waɗancan ɗin su ma ja'izi ne a haƙƙinsu su iya samun zamiya, amma dai albarkacin zamansu da manzon Allah, albarkacin jin gwamin jikin annabi da suke a jikinsu saboda kusanci da shi, albarkacin yawun annabi sallallahu alaihi wasallama da suke sha, in ya sha abu su karɓi guntun su sha, in ya kake to ba su shafa a jikinsu, da tsananin tsoron Allah da tarbiyyar manzon Allah, duka wannan abin bai rinjaye a cikinsu. Ya zama da cewa ba sa aikatawa sai ‘yan kaɗan da aka samu, kuma ba su ne masu ruwaya ba. Alhamdulillah, da haka malamai magada annabawa ne, malamai ababen daratawa ne. Ko da an ga sun aikata wani abu, to rufa musu asiri shi yafi kyau. Yaya kuma za a kirkiro abin da ba su yi ba a jingina musu? Da haka muna jingina ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya sa masa ka masa da alkhairi bisa wannan jawabi mai tsada. Muna kuma nasiha ga Dan Bello ya kiyaye shiga hurumin malamai. Sannan aikinsa da yake na bincike ba a ce ya daina ba, a ci gaba da yi. Ƙasa irin tamu tana buƙatar irin shi, da'iman ana buƙatar irin ɗan Bello, kasancewarsa matashi kuma Allah ba shi ilimi da sanin hanyoyin bincike, to ya riƙa binciko abin da yake na gaskiya ne, kuma idan ya zo isar da saƙon ya duba maslaha, abin da ya dace a bayyana a bayyana, abin da bai dace a bayyana ba ma kada a fito da shi. Ya zama yana da wasu manya da zai riƙa shawara da su, saboda akwai abin da gaskiya ce zaka faɗa, amma kuma za ta iya zama matsala, matsalar da watakila gobe ba za ka iya fitowa ka faɗo ta gaskiyar ba, amma in aka sa hikima sai ka ta faɗin gaskiya har abada. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.